Gari ya waye.
Masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Buri muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, inda mun shirya tsab domin kawo muku shirye-shiryenmu na wannan rana. Da fatan dai za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Muna tare da abokin aikina mu in ce maka mu ne ko Muhammad, ni na fi daɗin jin daɗin mu.
Muhammad ɗin dai.
Muhammad, barkanka da shigowa.
An tashi lafiya Naomi.
Ya hutun ƙarshen mako?
Alhamdulillah.
Ya iyali, ya family, ya aiki, ya komai da komai, ya tsadar rayuwa?
Ai ina ganin yanzu kawai in kika ce ya ɗin kawai sai ka bar mutum ya gama jero maka abubuwan da suke yawa, saboda abubuwan da ake tambaya yanzu suna da yawa.
Eh, da kanshi sai ya ansa. Tana da yawa gaskiya.
Ƙasar ta daɗe tana mana tambayoyin da kullum ka tashi akwai sabuwar tambaya da take bujirowa.
Sosai sosai.
Kawai abin da ake buƙata yanzu juriya da kuma natsuwa.
Ba daidai kuma gaskiya ana juriya, wasu har sun an saba.
An saba ma, an saba.
Amma ana sabo da wahala, Muhammadu.
To ya za ka yi? Ai shi yasa aka ce juri, duk abin da aka ce ka daure bai da daɗi ne. Kin gane? In aka ce ka daure bai da daɗi ne. Kar ka sangarce to kar daɗi ya maka yawa.
Ya maka yawa.
Eh, amma aka ce ka daure to dama ka san cewa akwai wata 'yar wahala a ciki.
To Allah dai ya fitar da mu daga wannan ƙangin dai.
Ya wasu ma abin da
Muhammadu, akwai batun da Allah nake son mu dan yi bayani akan shi.
to mu tattauna.
Tambaya zan maka, eh, ina son ji kamar ra'ayinka game da wannan abin da nake son tambaye ka.
Aha.
Akwai wani abu da ake kiran terms and condition, kusan kamar ka'idoji da sharuɗa kenan ko? Musamman zaki ga idan aka yi kamar talla a TV ko a rediyo haka, sai a ce terms and condition apply, ko a contract da ake ba a kamfani haka sai a ce ka karanta terms and condition, wanda shine kamar agreement between kai da wanda kake son kai business din da shi.
Terms and conditions apply. Eh, wata yarjejeniya, eh, ko wasu ka'idojin da sai ka cika su.
Amma na'am, Muhammadu, when last ka karanta terms and condition, ko a contract ɗinka, ko kuma ka siya sabon waya, ko ka je buɗe account a banki, ko dai wani abu da ya haɗa kamar kai da kamar business partner ɗinka?
Manta da waya, abin da ya sa waya ina ga ita ce latest abin da zan iya cewa ya kamata a ce ma na karanta terms and conditions, amma wannan kamar abu ne na warranty su na waya ko kuma electronics, yawanci za a iya ce maka akwai warranty. Abin da na fahimta shine in kana da wannan kwalin warranty za su ce in dai abu kaza, kin san akwai wanda za ka ce ai akwai warranty, ya kinki katon fridge ya maida ya ce ai gyara, su ce a'a, idan ba kaza ne lalace ko ba kaza ba ne ko ba kaza ba ne za a baka.
Ba sa ma duba wannan abun.
Amma gaskiya abin da na san ina mai da hankali in karanta shine abin da ya shafi yarjejeniya ta kuɗi. Wannan ne in ka zara jiki wani lokaci sai ka saba ƙa'idar da zaka zo ka yi asara. Amma yawanci irin wayannan abubuwan electronics, ka ga wani ya siya, ka ga wani kila ka san matsalarsa ko waya, daga can zaka farke ka sa ba a karanta wannan abu.
Idan aka zo agreed ɗin da ba fa karanta ake ba, kawai sai a sa agreed, ba a karantawa.
Amma yana da fa'ida.
Matuƙar amfani.
Bari in baki misali. Sau da yawa an sha sacewa mutane ababen hawa a bankuna. Eh, kamar terms ne and condition aka baka. Ma vehicles are parked at owner's risk.
At owner's risk.
Kawai sai ka zo ka faka mota sai ka tafi.
Wani ma bai damu da wannan abun ba.
Maimakon kun zo ku biyun nan ɗayan ya jira ka, sai ya shiga banki sai ya zauna yana jiran ka zaman banza. Ok, su ma'aikatan banki ko kuma security nan ba a sa su don su gane wannan motocin suna da yawa.
Suna da yawa, wanne za su kula da shi?
Wannan shi ya zo da mota kaza, wannan shi ya zo da mota kaza, wancan ya ajiye jaka a can, wancan ya ajiye jaka a can, kin ga ba za su iya haka ba. Da haka sai banki suka sanar da kai cewa in aka sace ma wannan abun fa su babu ruwansu.
Sosai. Wato Muhammadu, wannan terms and condition ɗin gaskiya yana da matuƙar kamar muhimmanci mutane su sani idan ma musamman ana son a yi mu'amala da kasuwanci ko na kuɗi ko kuma kamfani ko contract ko wani abu da gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. A binciken da na yi, akwai wani kamar ƙungiya ana ce musu Deloitte, wanda suka fito da kamar wannan percentage ɗin mutane da kwata-kwata ma ba su damu da irin su dinga bin terms and condition ba, su dai kawai aka ce agree za su danna agree, amma sai an samu matsala sai a ce sai company su ce ka karanta terms and condition na contract da muka baka. So yana da kyau gaskiya mutane su iya ganewa, watakila an rubuta maka wannan terms and condition din idan ka makara da minti 5 za a iya cajin ka, an zo an biya ka salary baka ga kaza a ciki ba, za a fara complain da ba ka karanta ne.
Haka.
Wanda yake da matuƙar kamar a wannan, akwai mutane kusan da muke aiki tare da su wanda na tambaye su nake cewa kun karanta terms and condition, wani ce ke ce min ai mu karatu rubutun ma kanana zaki gansu kuma suna da bulky, suna da yawa, wanda is tiring.
Yayi yawa. Ban san me yasa ake testing haƙurin mutane da suka ce bulky. Ban san me yasa ake testing haƙurin mutane yanzu da yake electronic media ake amfani da shi wajen karatun. Za ga rubutun da matuƙar yawa sai mutane su scrolling zirr kawai su danna.
Da yawa kuma ka gansu ƙanana, eh eh.
Kin gane? Sai su zir, sai su danna kawai, kai duk ma abin da aka yi na san ya ba. So da yawa, kin gane, akwai lokacin da za ga mutane sun shiga ko gasa ko wani abu, sai ga wasu waɗanda ba a taɓa tunani ba sun yi nasara. So da yawa kawai irin wannan ban suka su ba su bi wa'ancan ka'idojin ba. An ce terms and condition, kai kuma ka ce okay, ka amince, ka san mecece ka'idar, ka san me aka rubuta.
Ka san me aka rubuta.
Ta yiwu wannan terms and condition din abu ne wanda ba za ka taɓa iya cike su ba. To kenan wannan abun bai cancance ka, bai dace da kai ba. Amma mutane kawai ji suke ka ai faɗa kawai ke zan iya samu. Sai ka ga wani shi kadai yayi wannan abun yayi nasara, yayi wannan, wani yayi wajen so 10 shi kadai bai nasara ba, Ko kuma wani ya tafka asara, ya sake tafka, amma bai taɓa karanta wannan abu ba.
Nasara ba. Wannan Information ɗin, akwai wani abu da baya karanta daga wannan terms and condition da aka bayar, wanda gaskiya yana da matuƙar muhimmanci mutane gaskiya a dinga dubawa, a dinga.
Kwarai da gaske.
Ni dai gaskiya zan ba da shawara ga irin manyan manyan kamfanin masu fito da terms and condition, a maida rubutun manya manya, kuma a maida shi very brief.
An ba mu namu And condition ɗin namu.
A yi summarizing din shi.
Terms and condition din mu shine lokaci yayi da za mu shiga gaba ta gaba.
Gaskiya ka lokacin ka yayi. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan za a dinga kiyayewa. Yanzu kuma za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na dabarun sana'o'i. Za mu kasance tare da Muhammadu. Muhammadu, idan ka shirya, mu ma a shirye muke.
To masu kallo, barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. A wannan makon mun samu damar kasancewa tare da Dr. Muhammad Bashir Hashim daga tsangayar nan ta koyar da ilimin zane na kwalejin koyarwa ta tarayya da ke nan Kano. Za kuma mu tattauna ne akan irin rawar da sana'ar zane take takawa wajen abin da ya shafi tattalin arziki. Me ya kamata mu sani akan zane? Masu baiwar zane da sha'awar zane a gyara zama. Dakta, barka da shigowa.
Barka dai, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zan so na yi tambayoyi da dama da suka shafi da akan abin da ya shafi zane, amma tunda bamu da lokaci isasshe, bari mu tafi kai tsaye a ga abin da ya shafi kasuwanci, tattalin arziki, da yake yanzu ka san mafita ake nema.
Gaskiya ne.
Wace irin rawa kake ganin zane ke takawa a abin da ya shafi samar da sana'o'i ko kuma dogaro da kai da kuma tattalin arzikin ƙasa?
Okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Muhammad, wato sana'ar zane kusan zan iya cewa ita ce jigo da kusan ya rage mana a Najeriya wajen mu fita daga halin taɓarɓarewar tattalin arziki da muka shiga. In na ce sana'ar zane, ba wai ina nufin kawai abin da Bahaushe ya ɗauka ka zana abu, ka yi kaza, ka yi kaza ba. A'a, ma'ana creativity, abubuwan da art ya kunsa shine Bahaushe yake kira sana'ar zane, abubuwan sana'o'in hannu. Kamar yadda ka sani, muna fama da matsalolin rashin aikin yi. Zaka ga yaro ya gama makaranta ya koma gida, a ƙarshe ya yi shekara da shekaru, wani ya koma shaye-shaye, wani ya koma kaza, wani ma dai rayuwar shi ta lalace. An yi ilimi amma an dawo kuma sai ka dinga tunanin, to mutumin da ya ilimi ya kamata ya hana wani, ga abin da ya koma. Of course, amma inda makaranta, inda society ɗinmu sun tsaya sun fuskanci alfanu da abubuwan da suke cikin irin wayannan sana'o'in, da gwamnati da al'umma da iyaye da mu malamai, da mun samu mafita a ƙasar nan gaba ɗaya. Kamar yadda ƙasashen duniya da suka riga mu farkawa kusan duk sun yi maganin wayannan matsalolin. Yanzu misali, idan ka ɗauki ƙasashe irin su Germany, irin su Australia, Switzerland, ko nan Afirka ka zo irin su Morocco, ko in ka je Asia irin India da China, matakin da suka ɗauka kenan. Misali, akwai binciken da na karanta kwanan nan, na gano cewa yanzu a Germany kusan kashi ƙasa da kashi 25 ne na 'yan ƙasar suke zuwa jami'a.
Da kai ambaci cewa ita ce kaɗai hanyar da ta rage mana, musamman a duba da irin taɓarɓarewar tattalin arziki, sai nake tunanin to akwai wani abin da ya kamata mutane su sani dangane da abin da ake nufi da zane wanda ba su sani ba. Domin wani zai ce, misali kamar irin wannan abin da yake jikin allo a nan a bayanmu, wani zai ce, shin wannan ita ce kaɗai mafita ga Najeriya? Ko idan aka ce zane, ya kamata ka ɗan buɗa mana me da me shi zanen ya kunsa, wanda kila akwai wata hikima cikin waccan magana da kai ta farko, wanda mutum zai yarda da cewa eh, wannan ita ce abin da ya kamata a ce an koma gare.
Ok, wato ma'ana dai ina nufin art. Shi wato Bahaushe ba shi da, har yanzu na sha faɗa cewa har yanzu Bahaushe bai yi ma kalmar art suna ba, saboda ana kiranta da zane. In aka ce sana'ar zane ko kuma art, ya haɗa da sana'o'i ne da yawa. Kwanan nan muka yi wani bincike, mun gano cewa a iya arewa akwai sana'o'i guda 300 da za a iya fitar da su ta hanyar zane. Ba don ba lokaci ba da zan lissafo maka su. Yanzu misali, idan ka ɗauka tun daga sana'ar da ake yi na kayan sawa, daga rini zuwa ɗinki zuwa kaza, duk yana cikin sana'ar zane. Fata da leda Jakankuna, takalma da sauransu duk yana ciki. Carpentry yana ciki, abubuwan da ake da ƙasa da clay irin su tukwane, tiles, abubuwan banɗaki, kwanuka, kofuna duk yana ciki.
Kamar irin wannan fatar da muke magana kai wannan.
Yawwa, kamar irin wayannan kaga namu ne na gargajiya.
Dama to kaga wani ba zai yarda cewa wannan ai sana'a tana da alaka da zane ba. Wani zai kamar yanzu na fahimci inda ka dosa.
Yawwa, abubuwa ne na yawwa. To duk wayannan shi bature da ya ce art, to ma'ana duk wayannan abubuwan yake nufi. Idan aka ce maka art and craft and design, duk gaba ɗaya wayannan abubuwan da kake gani da wanda namu na gargajiya da sababbi da suka shigo mana. Sana'ar zane iya wayannan na gargajiya a waya yanzu.
Da kai amfani da kai maganar gargajiya, na dan katse ka saboda yanayi ne na lokaci. Akwai fahimta da muke da ita ta da, yanzu kuma ka dan ƙara min wani haske wanda na gamsu a fahimta da ake da ita akan abin da ya shafi zane a yanzu, a da da kuma yanzu. Za mu iya cewa ko kuma kana ganin cewa ganin da mutane suke wa ita shi zane a matsayin da yake a da, musamman a matsayin na sana'a, a da yanzu ya bambanta? Idan ya bambanta, me ya haifar da hakan? Sannan wace irin gudunmuwa kake gani ya bayar, musamman wannan ɓangaren da kake magana a kai na arewacin Najeriya, wajen sama wasu matasa kamar mafita da dogaro da kai?
Ok, wato har yanzu mu a arewa mun ƙi mu samu abin da ake kira synergy, dangantaka tsakanin ilimin boko da sana'o'inmu na gargajiya. Duk ƙasar da ta ci gaba dole sai mun ɗebo sana'o'inmu na gargajiya mun kawo shi cikin ilimin boko, daga nan ne za a ci gaba. Misali wayannan abubuwan yanzu mutum in ka ce ai tukunya kawai, tukunyar ƙasa ana yi a tun kaka da kakanni, tun kafin bature ya zo ƙasar Hausa. Me za a ce a ɗauko ta a kawo ta? Of course in ba ka je ka ɗauko ta ka kawo ta ba, ba za ka inganta ta ba, ba za ka inganta ta ka sayar da ita a kasuwar duniya ba, ba za ka fitar da wa'insu abubuwan da da ba a sani ba. To in ka ce yanzu wannan fata, kana ga kaman kawai fata ce wannan abin da ka nuna, ana nuna zane ko ana nuna wani hoto ko ana nuna wani abu. Daga yanzu wannan fasahar aka zo aka fitar da fasahar yin takalma, aka fitar da fasahar yin jakankuna, yin belt, yin abubuwa da dama. To amma mu har yanzu saboda ba mu ɗauko ta mun kawo ta cikin ilimin boko ba, mun bar waɗannan mutanen suna yin a gargajiyance a yadda take da ba mu ɗauko ta mun inganta ta ba. To irin wayannan abubuwan shine bambancin tsakanin ƙasarmu da sauran ƙasashe. Mu idan yadda muka ɗauki ilimi kawai ka ɗauko baƙon abu na turawa ka tsaya kawai ka inganta shi.
Dakta, a nan dole in maka wannan tambayar. A matsayinka na dakta kuma a kwalejin ilimi wanda ku kuke ba wa ɗalibai wannan horon, wa yake da alhakin shigo da su waɗannan abubuwan da kake magana na gargajiya zuwa tsarin koyarwar da sai kun koyar kun ba da ilimin? Saboda ilimin ku ne tushe, ku kuke fito da shi ku raba, amma na san akwai ka'idojin da kuma kuke bi na koyarwa. Ba za ka shiga aji ka ce ga abin da na sani shi zan koyar da ku ba, akwai abin da ake baka na jadawalin koyarwa.
Of course. Kamar yadda ka faɗa, of course gwamnati ce. Gwamnati ce take yin curriculum, shine jadawalin koyarwa. A matsayinka na malami, ko da kana ganin dole sai ka jira gwamnati ta zo ta nuna abubuwan da za ka koyar. Misali yanzu a yau sai kai tunanin aiko ya kamata a fara koyar da ilimin ɗaukar magana a jami'ar Bayero ko a wata jami'a daban. Kawai yadda ɗan jarida zai zo ya ɗauki magana. Duk yadda kake son wannan abun, dole sai ka jira daga Ministry of Education zuwa NUC da NCCE an sa shi a cikin menene, even though dai ana cewa minimum standard, amma akwai abin da duk yadda kake so in gwamnati ba ta yi ɗauko shi ta kawo shi cikin koyarwa ba, ba da za ka koyar a matsayin ka na malami.
Masu kallo, an fara mana tsokaci kuma muna ganin a daidai wannan gaba abin da dakta yake nunawa shine akwai buƙatar sauyi na jadawalin koyarwa, musamman abin da ya shafi zane, matuƙar za a ci alfanun wannan batu da muke tattauna a kai na ita fasahar ta zane. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo akwai tambayoyi da dama da za mu dora a daidai da muka tsaya. Dakace mu. To barkanmu da dawowa a zangon dabarun sana'o'i na wannan safiya. Muna tattaunawa tare da Dr. Muhammad Bashir Hashim, ƙwararre a fannin zane kuma malami a kwalejin horon malamai ta tarayya wato FCE Kano. Muna tattaunawa akan abin da ya shafi zane. Kafin mu tafi, dakta, kaɗan ya ba mu tsokaci akan abin da ya kamata a yi wajen gani an faɗaɗa shi ita wannan sana'a. Amma bari mu koma ga an ce shi mai tallashi yake da riba. Shin kana ganin iya lokacin da kuka ɗauka wajen ba da shi wannan ilimi, akwai fahimta daga ɓangaren mutane waɗanda za su siya? Misali, sai ka san abu kake sanin darajarsa, an ce magani a gonar yaro ko? Bari mu kalli shi wanda zai siya, wanda yake buƙatar ya siyi zane ya koya. In zan siyi zane, me da me kamata ne la'akari da su? Saboda kasuwa ce, Wala Allah wani ya fara fahimtar ga yadda ake siyan zane, sannan a fara sanin darajarsa.
Okay. Wato yadda kai wannan tambayar, ita shi zane lokacin da mutum zai saya, akwai abubuwa muhimmai guda uku da yake so ya duba. Na ɗaya, me jigon zanen? Kowane zane yana da jigo, wato title, me yasa aka yi shi. Zaka ga zane kamar kawai an wawwatsa kala ne, ko ayi kaza ko ayi kaza. Ha, akwai mim, akwai jigo, me wannan zanen yake. Akwai thousand of message. Zane ɗaya idan an fasara maka me yake nufi, sai a cika littattafai 10 bai ba da ma'anar da ka gani kawai a zane ɗaya ba. Abu na biyu, waye ya yi zanen? Wani professional ne, ya san abin da me kuma suwa ake targeting a zanen? Sannan kuma wannan zanen yaushe aka yi shi? Because daɗewar zane inda ya ba da ma'ana yana ƙara mishi farashi, yana ƙara mishi kaza, yana ƙara mishi ɗaukaka.
Zan iya sayan zane kenan taskace shi a kai shi, zan iya ma kaiwa banki yadda ake ajin ci ko ajiye mun wannan zane.
Yanzu kamar ai mai akwai manya-manyan da zanen a duniya da sun fi ƙarfin a ajiye su a gida, saboda sun tafi billions na naira. Tun suna millions, yanzu sun tafi billions. Akwai su da yawa wanda idan ka ajiye, da ka ajiye wannan zanen ma a gidanka, gwanda ka ajiye gold ana bin ka da shi, ya fi gold tsada.
Dakta, Dakta, billions ɗin da kake kira, akwai wanda suke kallon mana zai ce za a iya yin zane na billions of naira. Mu kalli wannan misali, ka san daga magana zane kamar haka, za a iya zana zane kamar wannan kuma ya jawo kuɗaɗen da za su kai billions da fenti haka?
Of course. Yadda na gaya maka, fenti ne kawai, kaga ba wani mutum aka zana ba, ba wani tsuntsu ba, ba wani komai ba, kaloli ne kawai aka juya su. Amma me title ɗin wannan zanen? Me yake nufi? Wani duk wani zane da ka gani matsala ce ta taso, aka yi solving da aka yi magance wannan matsalar.
To dakta, akwai laifin ku guda ɗaya. Laifin ku guda ɗaya shine ba ku koya wa mutane yadda za su gane darajar zanen nan ba.
Haka ne.
Gaskiya.
Amma da zuwan kafafen yaɗa labarai irin Arewa, da ba mu samu dama ba. Ina ma za ka je? Ba za ka je kasuwa kana ihu kana cewa mutane ku zo na koya muku zane. Amma da zuwan ya kafafen yaɗa labarai.
Wannan kaga yanzu ni a matsayina na ba ƙauyen hoto, idan ka ce mun wa'annan, sai in ce to shi irin wa'annan daman su ake siya, su ma sai a irin gidan da ya dace da hoton. Ka san kamar akwai wanda muka saba frame, mu ga wata fulawa ko mu ga hoto wanda aka ɗauka, ko a zana mana sarkin Kano ko shugaban ƙasa, to su ne muke ɗauka zane. Wa'annan yanzu kamar wata mace ce aka zana a can ko ga wani ratsa ratsin kala, wanda bai sani ba sai ringa tunanin kamar a nan me ya kamata mutum ya fara kallo ya ce ok, ga hoton da nake ganin zai iya fin daraja misali.
Wato yanzu misali za mu ɗauki wannan wanda ka fara misali da ita, wannan matar.
Mai matar can? Eh.
Idan ka tsaya ka dubi wannan, duk da ban san me title ɗin aikin ba, yayi nisa, amma mata ce a cikin damuwa.
Ga tattabara kuma can.
Ga wata tattabara can a bayanta, gashi ta sa sarƙo duwatsu murjani, ga baƙin background, ga ɗan kunne. To wayannan abubuwan sai ka tsaya ka duba. Na ɗaya tukun na dubi ga wani kuma, ga wata mata nan kuma tana, ga wani nan yana kallanta.
Wannan mai gwal, mai fuskar ta kamar ta gwal ɗin nan.
Yau ga fuskar ta nan an ɗan nuno ta. To damuwar da ta ce kiki ta buɗe idanta tana ganin wani abu, shine jigon labarin. Sai ka tambaya me take so ta faɗa a nan. Wani damuwa ne a zuciyarta, idanta ya buɗe amma bata san yadda za ta gaya ma duniya ba.
Sai abin da ya shafe ni kenan ma zan siyo ai.
Of course.
Saboda in zanen nan bai shafe ni ba, ga yanzu kamar ni misali yanzu ba ruwana da damuwa.
Ba ruwanka. Akwai za shi, wato in ka je siyan zane ba kyau ake dubawa ba. Ya dame, ya shafe ka, sai ka tambayi wanda ya zanen me wannan yake nufi, me jigon zanen. Daga nan sai ka tsaya sai ya maka bayani. Daga nan in ka je kana raina zanen, kana ga bai fi 1,000 ba, dubu, sai ka ji ana cewa miliyoyi ne, da gudu za ka siya.
Yanzu idan muka kalli kamar a Najeriyance, a arewacin Najeriya, shin kana ganin ana samun isassun kuɗaɗen shiga ta dalilin kamar wannan zanen?
Ba a samu.
Me yake daƙile hakan?
Abin da yake daƙile haka, shi zane kamar ƙwallon ƙafa ne. Su artist ya kamata gwamnati duk shekara akwai exhibition ko a ce baje kolin zane da ake yi a duniya. Gwamnati, Ministry of Art and Culture, ita take iban masana zane na ƙan ƙasanta ta dinga tura su. Sai ka ga an je da zanunnuka, zane guda ɗaya an je an sai da shi, kuɗin da za a samu a shigo da shi ƙasa in dollar ya fi a tura jirgin man fetur ya tafi ya sayar a Amerika.
Ya warware mana matsalar shinkafa.
Ya warware matsalar shinkafa. Sai ga an shigo da kuɗin da aka sai da zane guda ɗaya, an shigo da tirelolin shinkafa da zai ciyar da ƙasar na watanni.
Ci gaba da zane.
To amma yanzu idan kana da 'yan wasa a ƙasar ka, baka shiga World Cup, baka shiga Premier, baka shiga komai, kawai ka jibge su, ba wanda ya san wayannan 'yan wasan.
Ba wanda zai yi tunanin tsaya ya sai dan wasan ka ya je yana biyan shi kuɗi, yana ebo maka daloli, yana shigowa da shi gidanka.
Dakta, wani zai so ya tambaye ku, shin gwamnati ce take shigar da ku waɗannan gasoshin, ko kuma gasa ba a cewa gasoshi, ko kuma ku ne ya kamata ku shiga?
Kowanne za ka iya, amma yanayin tattalin arziki da muke ciki, baka da kuɗin yanzu. Misali, a international da ake yi a Europe, a me ka biya kuɗin gasa, ka biya kuɗin jirgi, ka biya kuɗin accommodation, ka je ka ji. Ai ba kowa ba ne zai iya, kusan ba za.
Local fa ana yi?
Eh, local ana yi, amma kuma local baya ba da impact sosai kamar yadda international yake bayarwa, saboda mu har yanzu a Afirka muna fama da yunwa da ta cikin mu da me da me, ba mu ba zanen muhimmanci ba kamar yadda za mu ɗauka mu kai Turawa. Su kusan yunwar zanen Afirka suke yi. Ƙasashe irin su South Africa, irin su Egypt da sauran ƙasashe suna shiga, ana ganin amfanin, suna samowa kuɗaɗen shiga ga ƙasarsu. Amma mu Najeriya kusan ba, kusan ma kawai ba a yi.
Yanzu idan aka ce a kalli, kasan akwai sana'o'in da ake gani suna da abin da ake cewa potential, shekara 2, 3, 10, 20 nan gaba za su iya zama abin da mutum zai dogaro da su sosai. Za ka iya sa zane a wannan rukunin domin wanda kila yake ƙoƙarin ɗaukan hannunsa ya jefa cikin wannan, ya kashe kuɗi wajen koyon zanen, za ka iya ba da ƙwarin gwiwar haka? Ko kuma akwai wani abin da kake tunanin, misali a zamanance an san akan yi zane yanzu, misali abin da shafi zane na gida irin su architecture ko sun koma suna yi a kwamfuta.
A kwamfuta.
Akwai wani ƙalubale da kake tunani na nan kusa ko kuma na nesa, wanda shine kila tambayar mu ta ƙarshe, wanda shi wanda zai shiga sana'a zane yake gani?
Ok, yadda ka faɗa tambayar ka ta farko, sana'ar zane shekara 100 da ya wuce akwai potentiality a ciki, wannan what do you call it, ci gaba, akwai samu a ciki.
Wanzuwarta?
Wanzuwarta. Kuma nan da shekaru na gaba still za a ci gaba da samu, yana biya mutane da yawa suna shiga, suna kuɗi a ciki, yana jawo ma ƙasashe kima da daraja da kuɗaɗen shiga, yana maganin talauci da sauransu. Kuma har nan gaba, ko yanzu Najeriya ta tsaya, magana ce ta investing, baka cin riba sai ka yi ka sa jari a ciki.
Da fatan za a saka hannun jarin. Lokaci ya riga ya riske mu, kuma tun da kayi maganin maganin talauci kuma za a saka hannun jari, ina ganin ka ba mu kyakkyawar shawarar da ya kamata mu dasa aya da ita. A duk da ban gama yin tambayoyi ba, amma ka motsa mun, ban sani ba ko ni ma na da lokacin da zan koyi zane, dakta.
Ya welcome, ba a tsufa, ko yanzu za ka iya.
To shikenan, a masu kallo, na san da dama waɗanda suke da baiwar zane, wasu sun ƙara gane darajar abin da suke da shi na sana'a, kuma kila batun da dakta ya yi na baje koli da kuma rawar da ita gwamnati za ta taka wajen ganin an ribaci wannan sana'a ya zama wani abin da zai zama ƙofar da za a yi amfani da ita domin samun ci gaba. Duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na dabarun sana'o'i. Da fatan za a kasance tare da mu a mako mai zuwa domin jin maudu'in da za mu tattauna tare da wani bakon. A halin yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana. Wato kula da kai wajen mu'amala da kuɗi shine maudu'in da za mu tattauna tare da Dr. Aminu Idris Harbau a daidai wannan lokaci. Sai ku matso kan akwatunan talabijin ɗinku. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam. Kamar yadda na yi shimfiɗa, wato kula da kai wajen mu'amala da kuɗi shine maudu'in da za mu yi duba a kai. Shin idan ma aka ce kula da kai, ka kula da kanka wajen mu'amala da kuɗi, me ake nufi?
Wannan babbar tambaya ce. A ƙoƙarin gyara gobanka.
Gobanka,
a yau. Magana gaskiya, duk wanda ba zai iya kula da kansa ba, to ba zai taɓa cin nasara a rayuwa ba. To ai idan kai ba kula da kanka ba, wa kake tsammani zai sauko ya kula da kai?
Babu.
To akwai tambayoyi da yawa da kullum wanda yake sai ya kula da kansa ya kamata ya wa kansa wannan tambayar. Shin me yasa wane ya fi samun ya fi ni karatu bayan kuma shekarun mu ɗaya? Me yasa wane da wane suka fi tarin kuɗi bayan kuma kila shekarunsa ɗaya, ƙauyensa ɗaya, lokacinsa ɗaya, tare suka taso? Me yasa wane da wane ya fi samun dama fiye da wane? So duka wannan tambayoyin suna ƙunshe a cikin mai kula da kai. Wato abin da ake cewa self discipline. Shi kuma kula da kai ai ɗabi'a ce. So amma kafin mu faɗi menene kula da kai ɗin, bari ma masu saurare wata tambaya.
To hadda ni ma gaba ɗaya.
Har ah, okay, to.
Hadda ni ma.
Masha Allah, idan na tambayi mai saurare, shin a cikinsu wanda ya san yana da wannan amsar ya ɗaga hannunsa?
To.
Waye yake son kila a cikin wata 6 masu zuwa ya linka abin da yake samu? Mutane da yawa na sun ɗaga hannu yanzu.
Hadda ni na ɗaga hannu.
Kila za ka tambaya, waye yake son ya yi kyakkyawar rayuwa?
Na tabbatar da mutane su ɗaga hannu, ni ma na ɗaga hannu.
Ni ce number one. Ni number one.
Za ka iya tambaya, waye yake son ya ga ya cimma wani buri nasa a rayuwa? Mutane da yawa za su ɗaga kansu.
Ƙwarai da gaske.
To zan ci albishirinku.
To, goro.
Ka san yadda za ka kula da kanka?
A'a.
Idan ka sani, to za ka iya cimma waɗannan matakai.
Na.
Amma idan baka sani ba, to kawai ka ƙyale, kai haƙuri kawai.
Ka ai haƙuri gaba ɗaya.
Amma haƙuri shi ma rashin kula da kai ne ai. Wasu su ce a haƙuri ai aikin annaba ne, haka ne. Amma haƙuri a inda kake iya yin abin da ya za kamata ka yi na samo wa kanka arziki, ka zauna cikin talauci, wannan abin ba su haƙuri sunan shi ba. Kin sunan shi? Sakarci.
To fa. To yanzu dokta, shin a wannan gaba wanne lokaci mutum ya kamata a ce ya koyi wa'annan kula da kai?
Daga radda ka san wane ne kai kanka, ma'ana aka ce ma kai yau wannan ka zama kana da hankalin da za ka iya sanin me zai je ya zo.
Na'am.
To daga wannan lokacin ya kamata ka fara tunanin wane ne kai kuma ya za ka kula da kanka.
Tam.
Ina fata yi fahimce ni.
Ina fahimta.
Amma akwai wata matsala guda ɗaya. Yawanci mutane suna son waɗanda suka ɗaɗɗaga hannun nan suna son waɗancan abubuwa da suka da kasa domin ka cimma burinka.
Na'am.
To akwai babban matsala guda ɗaya wadda ita kuma wannan matsalar sai take haifar da wata matsalar. Matsalar kuma ita ce sai gobe ko sai an jima ko sai jibi sai gata, jinkiri.
Ko sai jibi. Na'am. Ba za a yi akan abu akan lokaci ba, akan yadda ya kamata ba.
Ai jinkiri duk wanda ka ga ya kama jinkiri, wato duk abin da za ka yi kace sai gobe, a sai an jima, to wannan abin shi ne ya nuna duk wanda ya faye wannan abin to ya nuna cewa bai san kansa ba, domin ita rayuwar gaba ɗayanta akan lokaci aka ɗora ta.
Na'am. Na'am.
To in dai kana son kai jinkiri, to ka tabbata za ka iya tsaye da hannun agogo.
Gaskiya ne. Gaskiya kaga kuma.
To idan ko ba za ka iya tsaye da hannun agogo ba, to duk abin da ya kama ka na kula da kanka ka yi shi a nan take. To me yake jawo mutane jinkiri, su jinkirin wasu abubuwa da suke so su yi na cimma burukansu? Shi ne ce jinkirin shi ke haifar sai suna ba da uzuri, abin da bature yake cewa excuse.
Na'am.
A'a, aini abin da yasa ba zan iya yi ba, aini iyayena talakawa ne. Halak ne a haife ka talaka, babu sai ka ta kawo uzurruka.
Saboda bani da kaza, bani da kaza, bani da kaza.
To kullum mai kula da kansa idan ya kawo uzuri 100, 99 wanda za su hana shi yin abu, sai kawo guda ɗaya tak wanda zai sa shi yi wannan abu.
Na'am. Wanda zai kwashe komai.
To da zaran ka saki layin jinkiri, ka kama layin dama, to daga nan ka fara sanin wane ne kai ko me ƙasar.
Na'am.
Amma duk shekarunka, duk abin da ka yi, da zaran duk abin da za ka yi za ka jirkinta, kuma ka kawo dalilin zai sa ka jirkinta wannan abin, ai baka san kanka ba.
Na'am. Ai ko masu irin talent ɗin nan zaka ga in suka ce gobe zan je in yi kaza, ai jibi zan je in yi kaza, to fa haka za su yi ta zama. Ba za su kuma ba za su san cewa suna da wannan talent ɗin ba.
Ba za a yi ba ai. Yanzu inda ko ina ƙwaƙwalwa mai kyau ita ce makabarta.
Na'am.
Ai duk wanda ga ya tafi lahira, to da wani abu da ya jirkinta ke so zai yi bai ba da shi ya tafi, wanda da ya yi shi da ya taimaki al'ummar duniya. So jinkiri kuma ka kawo dalilin jinkirin, ai ba abin da ke bata rayuwar dan adam kamar waɗannan abubuwan guda biyu.
Na'am. Wato a dokta, waɗanne halaye ne ya kamata a ce mutum ya sa a gaba domin ɗorewa da shi wannan wato self discipline ɗin nan? Amma kafin mu je ka bani wannan ansa, bari mu je mu ɗan sha ruwa.
Na'am. To masha Allah.
Masu kallo, idan kuna biye da mu a daidai wannan lokacin, za mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo dokta zai ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa. A idan yanzu ka kunna ko kika kunna, shirin Kuɗi Ke Magana ne yake zuwa muku a daidai wannan lokacin. Kafin mu tafi hutu na yi wa dokta tambaya, wato barka da dawowa a karo na biyu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kafin mu tafi hutu na yi maka tambaya akan waɗannan halaye, wani halaye ne ya kamata a ce mutum ya sa a gaba domin ɗorewa da wato self discipline.
Yes, to akwai halaye da yawa. Saboda shi self discipline, wato kula da kamar wata ɗabi'a ce. To bari mu faɗi meye ma ma'anar self discipline ɗin. To yadda zaka ga halayen sai mutum ya auna kansa.
To. Yana tafiya. To, ko da shi ake ko kuma da kanshi yake.
Shin yana yana kula da kansa ko kuwa yauwa?
To.
Na farko ba wani abu ne kula da kai illa duk abin da ya kama za ka yi, ka san me ya kamata ka yi, a ina za ka yi wannan abin, kuma ka yi shi ko kana son yin wannan abin ko da ba ka son yin wannan abin, to ka yi.
Na'am. Na'am. To ka yi.
To in dai za ka na da wannan halin, ka san abin da za ka yi, ka san lokacin da za ka yi wannan abin, kuma za ka yi shi ko kana son yi Ko da kana jin ba ka son yin wannan abun, to amma tunda ya kamata ka yi kuma lokacin da ya kamata ya zo ka yi, to kawai za ka yi shi.
To. Na'am. Wataƙila ma kawai lokacin ka ne yayi ka idan kai zaka samu abin da
kawai ka yi shi. To duk wanda yake da waɗannan abubuwan guda huɗu na lissafiya muke, to ya haɗa wasu halaye ne da yawa kafin ka iya yin su. Bari maimaita abin. Ka yi abin da ya dace a inda ya dace, kuma wannan abin ko kana son yin sa, kana jin iya kana sa ya ka yi shi, ko da ba ka son yi, in dai kai ya kamata ka yi shi kuma lokacin da ya kamata, kawai dole ka yi shi. Bari in baki misali. Kawai kin tashi zaki taho wajen aiki ƙarfe 8, to 7:30 minti 30 ce za ta kawo ki wajen aiki. Sai kai, wallahi dama dai ba zan je aikin nan ba, duk na gaji. To amma dai kin san ya kamata ki zo aiki.
Ya kamata.
To ko kina so ko baki so, kawai in dai kina kula da kanki, dole ki zo. Kamar cika alƙawari, duk wani alƙawari da zaka ji baka wani lokaci zaka ji kai a riƙa zaka kawo uzuri da yasa baka yi wannan abun ba. To kawai in ya kamata ka yi shi, kawai ka yi shi. To wanda ke da waɗannan ɗabi'un, abubuwa ne da yawa za mu iya sa cikin abin da ake cewa self control. Wato abin da baka so kuma shi ya kamata ka yi, to dole za ka yi shi. To in kana da abin da ake self control, to kana iya kula da kanka kenan. Kana da abin da ake cewa self denial, wato wani abu ne wanda ba ka sanya shi ko kuma bai kamata ka yi ba, kuma zuciyarka tana son yi, to amma idan ka yi shi ba shi ya dace ba, to you have to deny yourself wannan abin, ka hana kanka yin wannan abin.
Ko ta ƙarfi.
Ko ta yaya ne. Yaƙin zuciya kenan. Sai kuma abin da ake cewa denial ko kuma delight of irin immediate gratification ɗin nan for long term. Za ga akwai wani abu Bahaushe yake cewa wai kwai a baka ya fi kaza a kurki. To a kuɗi ke magana da gyara gobenka a yau. Wanda suka iya haɗe kwaɗayinsu domin su samu kaji ba kaza ba, su haɗe kwaɗayin kwai a yau domin gobe da jibi su samu kaza, wannan mutumin yana iya kula da kansa. So ina faɗa miki halaye ne, kunzumin halaye ne, idan suka haɗu su ne za su iya nuna mutum yana iya kula da kansa ko baya iya kula da kansa.
Tom, shi kula da kai na faro asali ne tun rayuwar mutum a cikin gida, ko kuma da inda mutum ya taso, ko kuma ya rayuwa, ko kuma yaya abin yake?
He, duka yadda duk ɗabi'ar ɗan adam, saboda ai mun ce ita shi kula da kai ɗabi'a ce. So idan Allah ya sa ka tashi cikin mutanen da suka san yadda ake suke kula da kansu, Wato suke yin abubuwan.
Zaka koya.
Yanzu me yasa ake cewa African time? Ai rashin kula da kai ne yasa ake African time. Me yasa ake saba alƙawari? Ai rashin kula da kai ne ake saba alƙawari. Me yasa ake cin rashawa? Ai rashin kula da kai ne yasa ake sa cin rashawa. Me yasa ake duk wani abu da ake ga mara kyau da za a yi da yake hana mutum ya ci gaba, ya je inda yake so, ya cimma burinsa, ka jirkinta abin da ya dace ka yau ka bari sai gobe, ai rashin kula da kai ne.
Sosai.
To waɗannan abubuwan da yawa idan ki haɗa su shine ke mai da ɗan adam, sai ka ga ɗan adam ya fito a matsayin mutum wanda kowa ke sha'awa, kuma za ka ga yana taka matakai na ci gaba ba tare da mutane sun kula da hakan ba.
To menene rayuwar shi a mutum mai kula da kai da kuma ɗan kasuwa da gama gari da ma kuma ma'aikaci?
Ita kula da kai babu ruwanta da kai ɗan kasuwa ne ko kai individual ma'aikaci ne ko kai ne, saboda mai kowa akwai abin da ya dace ya yi a lokacin da ya dace. Kowa, ko kai ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko mai zaman kanka ne, ka ɗauka ma kai ba ɗan kasuwa ba ne ba, auke ba ma'aikacin gwamnati ba ne wanda har haƙƙin al'umma, to kai karan kanka ai kana da haƙƙin kanka. To a lokacin da baka san haƙƙin kanka ba, to ya za ka iya gane haƙƙin al'umma? A lokacin da baka san haƙƙin kanka ba, ya za ka iya gane haƙƙin customer? Ai sai ka fara kula da kanka tukunna, kana za ka iya kula da. To da yawa mutane ba su san yadda su kula da kansu ba.
Menene illar rashin haka?
Ai illar rashin kula da kai yana nufa ma duk abin da ka sa a rayuwa ba za ka ci masa ba.
Kamar ta yaya?
Ko menene, yanzu kai ne ya kamata yau ka je kasuwa domin ka samu riba ₦100 ko ₦1,000 ko ₦100,000, saboda kuɗi ke magana. To sai ka ki zuwa kasuwan nan saboda wani dalili, sai ka ce ka kila kasuwan nan ma ba za a yi ciniki ba. To sai ka to kaga wannan burin naka ba za ka ci masa ba. So a taƙaice dai duk mutumin da kika ga ya baya iya kula da kansa, to duk wani buri da kika sani, duk wani ci gaba da ka sani, da duk wani mataki da ka sani, in ya hawa ma sai ya faɗo.
A wannan gabar bari mu dakata. Muna godiya ƙwarai da gaske, ni ma kaina na karu, na san masu kallo da dama sun karu. To muna maka godiya, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To ni ma na gode.
Masha Allah. Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a zangon mu na Kuɗi Ke Magana, da fatan ku ji daɗin kasancewa tare da wannan maudu'i. Da wannan zamu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu na Gari Ya Waye zai dora, a dakace mu.
To barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci bayan ganin shirin na Kuɗi Ke Magana. Kafin mu je ra'ayin mutane akan maudu'inmu na yau, Naomi, kafin mu tafi wancan magana da muka fara, ga wayanda suka riske mu a daidai wannan gabar, mun buɗe shirin ne da abin da ya shafi karanta ƙa'idoji na kowace irin yarjejeniya ta ciniki Ko kuma ta mu'amalar yau da kullum ko gurin aiki ko wani abu, abu ne wanda yake da fa'ida, kuma mutane da dama sukan yi da na sani dalilin rashin karanta wannan ka'idojin duk lokacin da aka ce.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma kafin mu tafi, wata matsala da ina ga mun taɓa tattaunawa abin da ya shafi shi Kuɗi Ke Magana shine a maganar yarjejeniya. Mutane suna ganin kamar yanzu na yarda da ke, okay, na baki kuɗi, na baki bashin kaza, eh, na baka bashin kaza, okay, ba zancen ƙirga na farko, sannan babu zancen rubutu ai saboda na yarda da kai.
Baka ƙirga ba. Agreement.
So wannan shine babban kuskure, tunda ko a addinance an gaya ma cewa duk lokacin da za a magana ta ciniki da wasu abubuwa ana so a ringa samun shaida.
Gaskiya ana buƙata.
Wani lokaci babu zancen wai na yarda da wani. Kin san, ban sani ba ko kin taɓa kula da cewa in kai zaka biya kuɗi kafin mantawa da amount, kin gane?
Kawai ya manta da amount.
Irin Eh, in kai zaka biya ba, sai ka ringa tunanin wani ma nawa ne kuɗin nan, nawa kake bi na ma, kin gane?
In kai kake son ka biya? Eh. Anya haka ne ma?
Shi wanda yake bin ka ba kasafai ba ne zaka samu wanda yake bi ya manta.
Amma a lokacin da ka zo a baka aro din, ka san daidai amount da kake son ka faɗa.
Ka san amount ɗin da ka karɓa, amma lokacin da zaka bayar, kin gane, kamar alert ne ai, ka fi jin daɗin ganin shi wancan credit ba ka so ka ga debit.
Biya. Credit ba debit kake so ba.
So shi yasa rubutu yake da fa'ida, ana mantawa, musamman abin da ya ɗauki dogon lokaci.
Sosai.
Naomi, yanzu lokaci yayi da ya kamata mu tsallaka ɓangaren Zainabu domin jin ra'ayin mutane a cikin shirin nan na Faɗi Ra'ayinka.
Mu je mu ji ra'ayin mutane.
Zainab.
A gaskiya ba zan iya kallon namiji ba kai tsaye in ce masa wane ina son ka.
In ga namiji ya min, ko ba a ce ba san shi nake ba, ko kuma in ga yana tafiya ya min kyau, zan iya tunkarar shi in ce ka min kyau.
A gaskiya ba zan iya ba. Zan yi haƙuri ko da kuwa ina son shi.
Eh to, in dai ya mun, zan iya kallon shi in ce ina son shi mana.
To, wannan dai su suka gani za su iya, amma ni dai ba zan iya ba.
Abu ne mai wuya a wancan zamanin ka ga mace ta iya tunkarar namiji har ta ce mishi tana son shi. Sai dai a wannan lokacin ya zama abu mafi sauƙi ga 'yan matan wannan zamanin. To kowane dalili ne yasa 'yan matan zamanin nan suka cire kunya suke tunkarar maza kai tsaye suke ce musu suna son su? Matsin lamba ne daga wajen iyaye ko kuma sauyawar zamani? Sai ku biyo ni.
Gaskiya suna bani kunya sosai.
A gaskiya ba zai yiwu ba dai gaba da gaba ka ce ka tar mutum ka ce kana son shi, sai dai ta wasu hanyoyin daban-daban da zaka iya bi ka tabbatar kana cewa.
Gaskiya tashin farko abin da zan ji, kawai zan ji wani shock ne. Ya mace tana so na a wannan zamanin? Tashin farko kawai zan ji me yasa ma take so na.
In ga namiji ya min, ko ba a ce ba san shi nake ba, ko kuma in ga yana tafiya ya min kyau, zan iya tunkarar shi in ce ka min kyau. Don na ga shi ma zai ji daɗi tunda mu ma suna mana.
Nakan ji daɗi saboda yanayi ya canja. Na san cewa yanzu mu ne hot cake, saboda su matan sun mafi yawancinsu in ka kalla yanzu mu suke rububi su samu. Especially ma waɗanda suke da aure, saboda akan samu mata sukan ce sun fi son su yi soyayya da masu aure fiye da su yi soyayya da wanda ba su da aure.
Me yasa suke baki kunya?
Saboda ba zan iya ba, ba zan taɓa iyawa ba. Ko da na ji ba ma zan iya ba, wanda ma ya taɓa burge ni da har zan ji ma ina son shi in je in tunkare shi a yanzu dai a nan haka. Wa'inda nake crushing ɗinsu gaskiya duka ba 'yan ƙasar nan ba ne ba.
Eh, gaskiya wannan yanayi ne da mutum zai shiga, most especially in mutum bai saba ba da bai irin taɓa experiencing kalar wannan ba, zai ɗan ji wani iri wanda daga ƙarshe kuma your consequences might brought impact wanda it could be positive or negative. Yawwa, ta hanyar in ka karɓi soyayya ko ka ce ba za ka ansa ba, komai zai iya janyowa. Karɓar zai iya taimakawa soyayya, sannan rashin karɓar kuma zai iya mai breaking heart da sauransu.
To a gaskiya dai, amma dai ni dai gaskiya ba zan iya ba, saboda ni a ganina ba ɗabi'a ba ce ta mace ko kuma ta 'ya'yar Bahaushe kuma ta nuna cewa tana son ɗa namiji. Ko da ko wani abun zai faru, amma dai gaskiya ni ba zan iya ba.
Eh to, wannan wani babban al'amari ne kamar yadda yake yana iya faruwa a irin wannan society ɗin. Kuma za ki ga ba wannan ne farko ba ma, kusan abu ne wanda yake a musulunce ma ba haramun ba ne. Dan mace ta fito ta ce tana son namiji, ai abu ne wanda yake ma kusan sunna ne. Tunda lokacin da Nana Khadija radiyallahu anha ta ga Annabi kuma ta ce tana son shi, kuma haka har aka samu aure, kuma a tsakani aka samu zuri'a ma wanda kuma shine kusan wanda shine mafificin halitta a duniya gaba ɗaya. Wannan kin ga ai ba wani abu ba ne dan mace ta fito ta ce tana son namiji, ai ba wani abu ba ne.
Eh, gaskiya to mata zaka ga yanzu suna dubar maza su ce direct wai suna son su, ko kuma su ringa nuna soyayyarsu a gare su. To gaskiya dai duk da addini bai hana ba, amma dai wannan dai mata ba a san su da shi ba, an san su da kunya da kamewa, amma dai da sun yi haƙuri su kansu samarin da kansu za su dinga zuwa suna son su.
Saboda a gaskiya ba zan iya kallon namiji ba kai tsaye in ce masa wane ina son ka. Gani nake kamar zubar da kima ta ce da mutunci na.
Eh, ba wani abu ba ne. Ɗabi'a ce wacce tana da kyau, kusan asali ma ta samu. A matsayinka na ɗa musulmi, ai ko na Khadija ita ta ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana tana son shi. To kawai da yanayin rayuwa ne da yanzu yanda muka ɗauki wasu abubuwa a baibai haka. Amma to me ni it's a normal thing mace da ganka ta ce kana so, sai dai ya danganta da irin mutumin da za ta gani ta ce tana so. Wani tana iya zuwan masa ya amshe ta hannu biyu, wani kuma sai ya using wannan opportunity da zai samu ya ɗauki abun ta wata hanya daban.
Amma kuma wasu Fulani yanzu ai mata na ga suna iya ganin namiji kawai direct su ce mishi suna son shi.
To sun manta al'adunsu ne dai, saboda kai da nisa'il ganji, kunya tana cikin imani, kunya ce.
Eh, yanzu saboda yanayin rayuwa an samu canji, zai zama ya zama ruwan dare ko da yaushe. Sakamakon me? Yanzu mun yi yawa, mun yi kaɗan, mata kuma sun yi yawa. Yanzu duk inda kika je yanzu, kaman a department ɗin da nake, mata suna ɗaukan 75%, su kuma maza suna ɗaukan 20%. Kin ga ta wannan ɓangaren shi ma maza sun ba su da yawa, yawwa.
Saƙon dai ko ta waya dai, idan zaka iya samun number shi ko dai ta inda ka san dai zaka iya samun shi dai ka isa mishi da wannan saƙon.
Na farko, tunda ni ɗan jami'a ne, maybe ina da kwanya. Ƙila karatuna ta gani dai take son ta maƙale min ta samu CGPA mai kyau. Ko kuma ƙila wanka na iya take son ta influencing ta nuna mata ƙawayenta wannan saurayinta ne. Ko kuma na uku, maybe ina zuwa da 'yar wata continue discussion ko JLK, to ƙila ita ta gani kawai take ganin ya kamata ta influence da ko ba kuma ta sha AC. To abu ukun nan zan duba.
Ai ko da wannan ma iya wannan ya gani to zai san dai ai an karrama shi, kuma ka gaishe shi irin cikin nutsuwa da girmamawa ba tare da wulakanci ba, ko ina ka gan shi zaka iya mai magana. To gaskiya wannan kaga hanya ce ita ma mai kyau, tunda wannan a unguwar ku yake, kaga yau da gobe kuna fitowa kuna haɗuwa, wannan ma hanya ce zaka isar da saƙo zai iya ganewa.
Wato a bisa wannan fuska gaskiya ba wani zancen ingizawa daga ɓangaren mu iyaye, domin ni ɗin nan na aurar ba ɗaya ba ba biyu ba. Hasali kawai abin da zan ce ya kawo wannan, akwai wato ainihin abin da ake kira a yanzu wato wayewa. Wayewa ma'ana karatun zamani, yawaitar karatun zamani, cakuɗeɗeniya tsakanin maza da matan ba kamar lokacinmu ba. To amma ba ta yadda za ka iya cewa, sai dai kamar yadda na gaya miki, ɗan alheri ka ganta ta taho da ɗan ƙaninta haka, ko zai sai wani abu, sai kai balantiya ka sai mar da yawa, ka ce ga naka, kuma ka sai wani mai yawa ka ce ka ba wai. To ita aka zo da wannan saƙon, tunani zai zo mata cewar akwai wani abu. Idan a lokacin bata gama gamsuwa ba, to kuma sai ta ga wani lokacin za ta wuce, sai ka ce a da lafiya ko kuma ina kwana, ko in ka san wanta ko ɗan uwanta ka ce ya wane kuwa ya fito kuwa kaza kaza, ka ƙirƙiro wata hanya wacce za ku ɗan yi magana da juna. Gaskiya ne, wato cewa ina son ka ko ina son ki ni kamar yadda na faɗa ba zai zama aibi ba. Kawai kiran da nake da shawara da nake ba su a matsayinsu na 'ya'yanmu, don ina da su barkatai, kuma ina tabbatar miki da cewa kullum tattaunawa da muke da su, su kare mutuncinsu, su kare mun mutuncina. Yawwa, amma ba zan hana su mu'amala da wani namiji ba. Me ma'amala ya danganta da wace irin ma'amala ce. Sannan kuma a zancen wato ka matsa musu cewa sai sun fito da masoyi ɗin nan, gaskiya ba daidai ba ne. Kusan kowace mace da Allah ya halicce ta ya halicci mijinta, kamar yadda kowane namiji Allah ya halicci matarsa. Bahaushe ma yana cewa matan mutum kabarinsa.
Wasu na ganin cewa mace ta tunkari namiji ta nuna cewa tana son shi ba aibu ba ne, musamman a mahangar addini. Wasu kuma na ganin cewa al'adar Malam Bahaushe bata yarda da mace ta tunkari namiji ba, ko kuma bata amince da mace ta tunkari namiji ba, kasancewar akwai kunya, kamala da sauran ɗabi'u. Kowa dai da nasa fahimtar. Da fatan za mu yi abubuwan da ya kamata a cikin hanyoyin da ya kamata. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To masu kallo, na ba rasa abin da zan ce, amma dai barka ku da dawowa daga wannan shirin na faɗi ra'ayi. Mun ji ra'ayoyinku gaskiya ƙwarai da gaske matasa, to ana ƙoƙari, amma ni Muhammadu in zauna in ce namiji in texting ɗinka in ce when I was sleeping at my, ah no, ina ƙoƙarin ga kamar zan iya gane kamar toasting words ina zan iya amfani da su kuwa. Like, when I saw you I was carried away, my heels were, I don't know, ban gane ba, it's not my thing.
Baki sani ba ko?
Eh.
Bari koma baya. Da ana maganar, kin san akwai kunya, tunda muna magana abin da ya shafi kamar arewacin Najeriya ne, na ra'ayin da muka ji na mutanen arewacin Najeriya ne. Akwai wannan alkunyar da ake da shi.
Gaskiya kam.
Amma so da yawa idan zaki ƙirga mutane a baya, mutum misali a cikin mutum 10 zaki iya samun mutum shida da wannan ina wancan wasiƙa na mai ɗin nan da arrow da cako a ciki.
Mai love da arrow ɗin nan an soke love ɗin.
To yawanci an fi tsinto, ko a binciken da ake an fi tsinto na 'yan mata ai. Kin gane?
Eh, kuma fa haka ne.
Kin gane abin da ko a binciken da ake an fi tsinto na 'yan mata.
A wancan lokacin ba?
Me yake sa wato idan suka yi wayo yanzu, tunda ana magana da wanda suka zama manyan 'yan mata ne, amma a wancan matakin da suna iya bayyana soyayya yau, saboda maza a lokacin suna jin tsoro su ce suna so.
Ba sa iya faɗa, su fito da su faɗa.
Kin gane? Su kuma 'yan mata sun fi gane kansu, sun fi iya soyayyar. To me yasa da suka girma suka daina? Wani abu ne na yadda muka ɗauki rayuwa a yanzu. Kin gane? Kamar ni a je in ce ina son wani, ta yaya? Sannan kuma kin san kuna da wani abun da na lura da shi, wai kin ji wai wani nan irin sai kin fara kwatanta, kin san yadda kuke gawa juna ai, wai kamar wani irin sai kin ji in an ce in aka kushe shi ko kina so, sai ki ji kamar kin fasa, amma in za a yaba za ki iya zuwa ki
Zai ce yana so na. Ka yarda da shi. A to kusan zan ce gaskiya, zan ce a wannan zamanin da muke ciki, kamar kafafen sada zumunta sun play wani vital role game da wannan abin gaskiya da ke faruwa, dan kawai ai baya gani na, zan iya tura mishi kawai ya gani. Ka gane irin wannan abin? So wannan abu has make it kamar very easier, eh.
It's normal.
Amma gaskiya Muhammadu, da al'adarmu da inda muka taso, wai ka je ka ce namiji.
Masu kallo, da zuciyarmu, idan ka ji ana cewa ba za a yi ba, wanda kuka ji ta yi, kar ku ga laifinta. Shi so hana ganin laifi, kuma so makaho ne.
Gaskiya ne kuma. Haka ne.
Waƙoƙi da dama wanda suka mana wannan bayani, amma shi wanda yake jin raɗaɗin so wani lokaci in bai furta ba, abin kan dame shi. Duka duka abin da ya samu kenan a shirin Gari Ya Waye da wannan safiya, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Gobe da Allah ya kai mu, wasu daɗaɗɗen shirye-shirye na musamman a cikin shirin da Gari Ya Waye za su zo muku. A hali yanzu, a madadin abokan aiki na bayan fage, muke ban kwana da ku. Na Ma'assalam.
Sai an jima, huta lafiya.
Ahmad, na gode.
You're welcome, sir.
Yeah, thank you very much.
Thank you, Doctor.
Na gode.
Thank you.
Yeah, okay.
Naomi, lokaci ya da za mu leƙa ɓangaren Zainabu domin jin ra'ayin mutane akan maudu'inmu na wannan makon.
Gaskiya ne. Ya kamata
Zainab, gare ki.